Na yi magana akan Hamdiyya Sidi Sharif 'yar gwagwarmaya, wasu sun zage ni a comment section. Allah sarki, wallahi zagin ku babu abin da zai ƙara mana, sai dai ma mu ƙara ƙaimi wajen bayyana gaskiya. Wasu sun yi yabo, ba mun yi don ku yabe mu bane, kuma muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya ƙara mana ikilasi, ya ƙara mana istiqama akan abin da yake ne na gaskiya, addinin Allah. Yanzu zan ƙara magana akan Hamdiyya Sidi. Masu zagi su yi zagi, masu sauraro na da kunne na fahimta na basira, alhamdulillahi, ko domin iyaku za mu bayyana abin da muka fahimta na gaskiya, kuma kuma a lokacin da kuka mun yi kuskure ku yi mana gyara, ba zagi ba, sai mu gyara don mu mene? Mu gudu tare mu tsira tare. Ko shakka babu, a lokacin da na fara magana akan Hamdiyya Sidi, sai da na yi wani magana guda ɗaya, na ce ba lallai ba ne magana ta ta dace da ta kowa, domin masu yabonta su suka fi yawa. Kuma hakan ya kasance. Na yi bayani na gwargwadon bincike da na yi a kanta, domin Allah ne ya faɗa: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." A cikin dukkanin al'amari ku yi bincike, kada ku yanke gaggawan yanke hukunci, domin zai iya kai ku ga menene? Ku auka wa waɗanda wato ainihin ba su da alhakin abun, ko kuma aka musu ƙazafi ko sharri ko wani abu makamancin haka. Gwargwadon bincike na, na fahimci Hamdiyya Sidi Sharif ta baro gaban iyayenta, ko da a jihar Kano suke, ta shiga maɓarnatan Kannywood, ba ta samu ɗaukaka ba, domin ba a santa kamar yadda aka san sauran maɓarnatan mata da suka yi shuhura a cikin wannan maɓarnata ba. Muna kyautata wa Hamdiyya Sidi Sharif abubuwa da take yi na gwagwarmayar ƙwato 'yanci, ko a ƙauyensu ko wani guri da ya kama da haka, tana yi ne don kishin al'ummanta. Amma mun kawo mata ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da suka nuni da mata fa ga inda ya dace da su, ga inda aka yi umarni su zauna. Muka yi nasiha ga shi Ahmad Isa, kuma muka gaya masa matsayinmu da fahimtarmu dangane da gwagwarmaya da yake yi. Muka masa addu'a da fatan alkhairi, muka nusantar da shi kan cewa duk yanda aka ce mutum yana aikata alkhairi, baya tsarkake shi daga kuskure, domin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Kullukum qabba'in qabba'un wa khairul qabba'in at-tawwabun." Dukkaninku masu kuskure ne, masu laifi ne, masu saɓo ne. Mafiya alkhairin masu laifi, masu saɓawa Ubangiji, masu tuba. Allah Ubangiji Ta'ala ya sa muna daga cikin masu tuba, masu taraju'i akan abin da yake na kurakurai bayan mun fahimta, domin abin da ke da wuya kenan a wannan zamani. Duk iyakar iyawar mutum ya gamsar da mutane, wallahi ba za su gamsu ba. A lokacin da kake gamsar da wancan, wancan kuma ka saba mai. Don haka tsaya akan gaskiya ka doge, wallahi Allah zai taimake ka, zaka je inda baka tunani. Neman shuhura da ɗaukaka, wannan hanya hanya ce ta ɓata kuma ta kai mutum ga halaka, domin za ka faɗa neman gamsar da mutane. Ka bari domin Allah, domin yi domin Allah shi ne access na samun sakamako a gun shi Allah. Ka yi don wance, to wancan ɗin su baka lada ko ka samu sakamako a gunsu. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasul, fa hijratuhu ila Allah wa rasul, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk abin da kai hijira domin sa, duk abin da kai, to sakamakon ka yana ga abin da kai domin sa. Man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha, hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadisi ne na Annabi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda haka ya tabbata maganan da muka yi, Hamdiyya Sidi yar fim ne. Har waɗanda suka fito suke zagin mu akan magana da muka faɗa na gaskiya gwargwadon fahimtar mu.
Su ne suka bankaɗo wasu bidiyoyinta waɗanda ba su dace ba suke yaɗa a social media, wanda za ku ga bidiyon, don bidiyon ya yi yawo, ko na sa shi ko ban sa shi ba, da yawan al'umma sun gani. Ubangiji ta ya datar da mu, ya shirya da mu. Zan dakata a nan. In na samu dama zan sanya bidiyon, in ban samu ba zan bar saƙon a haka. Na san saƙon ya isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ke kuma ya kai ki hadda zuwa ɗakin garjejen saurayi ki zo ki kwanta ki kama bacci?
Bani da lafiya ne, shine na zo ya ban magani na sha, bacci ya ɗauke ni.
Wannan shine maganin da ya baki?
Ya ce na sha rabin kwalba.
Rabin kwalba? Rabi fa kika ce? Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ke Halima, da hankalinki da wayanki a ce ki sha magani kuma yake sha har rabin kwalba, saboda baki da hankali, baki da tunani. Kuma yanzu shigowa ɗakin ki zo nan ɗakin saurayi ki kwanta, kina ga bai saba da shari'a addinin Musulunci ba? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, la yaquluna bi imra'atin illa ma'a zi mahramin. Kar ka keɓance da mace, kar ki keɓance da namiji sai dai tare da muharrami. Duk kika bar wannan karantarwar addinin. Kuma ya saba da al'adarmu, mace ta biyo saurayi ringidi ringidi rinki su zo su shiga ɗaki. Yanzu ba kya tunanin idan kika girma kika yi 'ya'ya a goranta musu a ce lokacin da kike budurwa ga abin da kika yi? Ɗauko hijabin ki da Allah ki samu.